ثم كان عاقبة الذين أساءوا سوءا أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. Allah ya ce ku wa'annan kafiran garin Makka, sun makana aƙibatan lazina asa'u, sannan sai ƙarshen waɗanda suka aikata mummunan azaba ya kasance ƙarshensu su'a, sai aka kawo musu wanda aikata mummunan aiki, ƙarshensu sai ya zamto su'a, an kawo musu mummunan azaba. Allah ya kiyaye. An kazzabu bi ayatillah, kamar ka ce ne, ya Ubangiji, menene dalilin da yasa waɗannan mutane aka kawo musu mummunan azaba? Allah ce an kazzabu bi ayatillah, sun ƙaryata ayoyin Allah ne. Wa kanu, sai suka kasance, yasta'di'una biha, suna ma wa'innan ayoyin Allah izgili, har suna ce ma annabawansu, in ku annabawa ne na gaskiya, to ku roki Allah mana ya kawo azaba yanzu nan. Allah ya ce Allahu yabda'ul khalqa, Allah shine wanda ya halicci halittu gaba ɗaya. Duk halittar da Allah ya yi sun mai idu, sannan kuma gaba ɗaya Allah zai mayar da halittun nan gaba ɗaya zuwa gare shi. Kullu man alaiha fani, duk wanda ke bayan ƙasar nan sai ya ƙare. Sannan kuma ran tashin alƙiyama, Allah ya ce summa ilaihi turja'un, gaba ɗaya za a mayar da ku gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ko me mutum yake aikatawa, ba farkon ba ƙarshen, kai ƙoƙari ka aikata aikin alkhairi domin ka je ka samu Allah lafiya lau. In har ka aikata sharri, Allah ya ce sakamakon waɗanda ƙarshensu suka aikata munanan aiki.